Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tirkash tana ƙasa tana dabo yayin da babban lauyan da ke kare Abba Kabir Yusuf a wannan jiha ta Kano, wanda ya nuna rashin goyon bayansa ga wannan gwamnati ta jihar Kano ɗin, wato ta Abba Kabir Yusuf, wanda ya nuna ra'ayinsa kuma ya bayyana abin da Abba ɗin yake aiwatarwa a wannan jiha ta Kano hakikanin gaskiya ba abu ne wanda ya dace. Wanda mutane da dama a kwanakin baya suna ganin cewa abin da Abba Kabir Yusuf ɗin yake yana yin daidai, wanda yanzu kuma aka fara ƙalubalantar Abba Kabir Yusuf ɗin. Menene abin da ya jawo aka fara ƙalubalantar Abba Kabir Yusuf? Abin da ya fara sawa aka fara ƙalubalantar Abba Kabir Yusuf, in bacin irin shataletalen nan na gidan gwamnati da ya je ya rushe, wanda yanzu haka mutane suka hau kansa kuma suke taimai cari da marisa wajen ganin cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Hakika mutane suna gaya wa Abba Kabir Yusuf kuskurensa, wanda yanzu haka kuma shi Abba Kabir Yusuf ɗin har yanzu ba a ji ya ce uffan ba, sai dai daga bakin waɗanda suke kare shi fa sun fito da wasu irin maganganu waɗanda suke nunawa da cewa abin da Abba Kabir Yusuf ya ɗin daidai ne. Ta yanayin yadda aka fara fito da irin siffar gadar da za a yi a next time nan gaba kenan, wanda yanzu da aka rushe wannan, wanda za a musanya da wata sabuwar gadan. Wannan ya kwantarwa da wasu mutanen hankali, amma dai har yanzu wasu mutanen suna nan suna kalubalantar Abba Kabir Yusuf ɗin. Ku biyo mu da subscribers da ƙararrawar sanarwa don jin menene abin da ya tunzura lauyan takamaimai na fitowa ya wayannan maganganu akan wanda yake karewa a zaman kotun da ake yi tsakanin jam'iyyar NNPP ɗin da kuma jam'iyyar APC ɗin ta jihar Kano. Ku biyo mu da subscribers. Ba iya lauyan Abba Kabir Yusuf ne yake cece kuce kuma yake kalubalantar wannan gwamnati ba. Mutane da dama suna rahin goyon bayan wannan gwamnati, duba da yanayin yadda da kuma suke goyon bayan gwamnatin, ta yanayin yadda aka hango gwamnatin ta fara aiki babu kakkautawa, wato dai babu kama hannun yaro, wanda yanzu haka sai aka ga tsakar dare ta je ta samu wannan shatale-tale na gidan sarki, ta je ta mai da shi ƙasa, wanda ta rushe shi ya zama kamar ba a taɓa yin wani abu a wajen ba, wanda mutane da dama suke alfahari da haka. Hatta na wayanda ba 'yan cikin garin Kano ba suna alfahari da wannan al'amari, duba da yanayin yadda suka ce suna zuwa su selfie a jikin wannan al'amari, duba da yanayin yadda idan kai selfie a wajen cinyewa ne ta yadda wajen ya haɗu. Shi yasa ma suke jin daɗin yin selfie da sauran al'amuransu na yau da kullum a wajen, wanda daga bisanin rushe shi ɗin kuma suka zo suna nuna rahin jin daɗin su a dangane da abin da ya faru ɗin. Lallai babu shakka ya kamata a ƙalubalanci gwamnatin Abba, amma sai dai fa mutane da dama kuma suna ganin cewa bai kamata ba, ta yadda Abba Kabir Yusuf ɗin shi kaɗai ne ya san dalilin abin da ya sa ya yi wannan al'amari. Dama mai ɗaki an ce shi kaɗai ne ya san inda yake mai zuba. Sai dai kuma wani batu ya taso na ganin cewa ai Abba Kabir Yusuf ɗin yana da madafa a dangane da abin da ya aikata ɗin, kamar yadda mutane suke raɗe raɗi da cewa Abba Kabir Yusuf gaba ce da kuma kishi da kuma hasada ya sa ya fito yake ta wannan ayyuka na rushe wajaje, wanda aka ce idan dai har so yake abin da ya dace, to fa lallai babu shakka ba wai rushe waɗannan abubuwa zai ba, in bacin ya ƙara inganta su ko kuma ya sanja su da mai kyau. To yanzu ma canjin yake ƙoƙarin yi, amma mutane suna ƙalubalantar sa. To menene dalilin ƙalubalantar tasa? Yanayin yadda suke ganin design ɗin duk da aka kawo, in aka rushe wani abun to baya kaiwa na baya wanda aka rushe ɗin. To akan menene za a canza mai kyau kuma da mara kyau? Dole ne ana canza mara kyau ne da mai kyau, amma idan an ce za a canja mai kyau da mara kyau, to hakika abin zai jawo ba daɗi. Yanayin yadda mutane suke ganin cewa ai Abba Kabir Yusuf ya yi masa ba daidai ba, wanda har ta kai ta kawo lauyan Abba Kabir Yusuf ɗin da yake kare shi a kotu, wanda shi ma ya fito ya nuna rahin goyon bayansa a dangane da wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf ɗin. To ina ne gizo yake saƙar? Shin lauyan zai ci gaba da goyon bayan Abba Kabir Yusuf ɗin ko kuma ne a'a? Mu dai masu sauraro kawai bin mu ne da za ku yi shine zai bambance muku zare da abawa. A ina gizo yake sakar? Lauyan Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da zama da shi ko kuwa a'a, tunda Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi wa 'yan jihar Kano abin da ba daidai ba? Ku yi mana comment da liking, wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran.